وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikonsa ke zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka.
آمين.
Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai.
آمين.
Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su amma ko babu.
آمين.
Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul A'raf, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 8.
Ko Ali Imran.
Al Imran kai, suratul Al Imran. Mun aje aya cikin wannan sura mai albarka aya 8. A yau zama na 63 a cikin wannan sura mai albarka, za mu tashi aya ta 9. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana magana akan ar-rasikhuna fil ilmi, wa'inda Allah ya yi ba ma suna mayar da ayyuka ga Allah ga abin da ba su da masaniya, Allah bai faɗa ba, annabi faɗa ba.
Ali Imran. Ga suke tsayawa ga inda Allah ya tsayar da su, kuma suna addu'o'i ga Allah da kada ya karkatar da zukatansu, shi musu baiwa ta rahama da gare shi. To ci gaba da wannan addu'a tasu da maganganu suke yi, sai Allah yake ce mana, yake hakaito mana waɗannan maganganun ar-rasikhuna fil ilm. Allah ce rabbana innaka jami'un nas, suna cewa ya Allah, kai ne wanda zaka tattara mutane li yawmin la raiba fihi, ranar da babu kokonto, irin kiyama babu shakka babu kokonto idan ya abku, babu ba wanda za a gaya ma wai shine ainihin kiyama, da kurma da mai ji da mai gani da mutum da dabba da kowa da kowa yana gane wanga yini ba duniya ake ba, an shigo wani yini na daban. Allah ka sauka mana wannan yini. Ce inna Allah dahir, ubangiji Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya alsaba alƙawalin da ya zuwa ga bayansa. Hadha min tamamin kalamin rasikhina fil ilm, wannan yana daga cikin cikon maganar ar-rasikhuna fil ilm. Wa huwa yatadammanu al-iqrar bil ba'th wal jaza. A maganar su tana kulle da tabbatar da cewa Allah zai tayar da bayu kuma zai musu sakayyar ayyukansu. Wal yaqinu tama, kuma suna da yaqini cikakke ga wannan yini da zai zo ran kiyama. Wa anna Allah la budda an yuqi ma wa'adahu bihi, kuma babu makawa Allah zai tabbatar da abin da ya alƙawari zai abu. Da kayi jayayya da baka jayayya ba, ka miƙa wuya duka ɗaya, yinin kiyama da Allah ya alƙawarin zai faru zai faru. Wa zalika yaltazimu al-mujibuhu wa muqtadahu, kuma wannan zai lizumtu ga abin da kauce da wannan yini din da kuma abin da zai kunta shi. Min amalin, mi ke wajabtuwa ga bawa da zai hukuncin da ya kamata bawa shi tanadi, ya yi tanadi min amalin wasu da zalika al da tattale don wannan yini, ya zama yana da aƙida ingantatta da aiki kyawawa wa'anda da suna ake damun samu aka tsammanin samun sauƙi a wannan yini. Fa innal imani bil ba'thi wal jaza, yarda da imani, kayi imani da ranar tashin kiyama da kuma sakayyar ayyuka, asalus salahul qulubi, shi asali ke to halaye. Dukkan zuciyar da ta gani idan tana tunanin a ranar kiyama in ta yi zalunci za a hukunta ta, in ta yi ha'inci za a hukunta ta, in ta yi kaza za a hukunta ta, wannan zuciya tana ƙoƙarin gyarawa ta shirya da ita da ubangijinta don kata zalunci a kama ta. Kuma idan tabbatar da ita wa Allah shirka a ran kiyama babu rahama Allah ta da ta, tana ka tsantsan daga dukkan abin da ka faɗa cikin shirka. Dai na ce shi yadda da yinin kiyama shine asali ga gyaruwar zukata, wal aslu ragabatu fil khairi, kuma shi asali ga kwaɗayi ga aikin alkhairi. Dukkan mai son aljanna Allah, to anda yake kwaɗayin rahamar Allah tashi za shi tsaye shi ayyuka. War rahabatu min sharri, kuma shi asali ga jin tsoro ga sharri. Duk wanda ka tsoron azabar Allah, yadda ka da imani da kiyama, shi ke tabbata ma ka tashi tsaye kai aikin da kaka jin tsoron wannan rana ka samu tsira a cikinsa. Alladaini huma asasul khairat, wa'annan ayyuka su ne asali ga dukkan samun alkhairai. Allah ka ba mu ikon waɗannan alkhairuka. Allah yake cewa
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah yake bayyana mana dukkan wanda ya mutu ga da kafirci a ɗauke daga zuciya tai, bai je ma Allah da imani ba, taron dukiya da 'ya'ya ba su da wani amfani gari a wajen Allah. Abinda ka amfani wajen Allah ayyuka, in ka aiki na gari. Idan matarin 'ya'ya ko tarin dukiya ba su da amfani. Kuma wannan alfahari da dukiya da 'ya'ya ɗabi'una na magabata waɗanda ba su samu rabo ba irin su Fir'auna, sun riƙe dukiya da 'ya'ya da mulkin da aka masu kamar wani shine wata duniya, amma suka je ma Allah cikin ƙasƙanci da walakanta. Allah ya kare mu. Allah ce innal ladhina kafaru, dahir haƙiƙan waɗanda suka kafirce ma Allah, lan tughniya anhum amwaluhum, Dukiyarsu ba za ta watar da su ba, wala amwaluhum ku auladuhum ko ƴaƴansu, min Allah shi'a, daga Allah da komai. Dan kiyama ba a fansar rai, balle ka ce ka fara da ɗanka ko ƴaƴanka ko dukiyarka ko bayanka.
نعم.
Allah ya ansa ya yi musanya da kaya a azabtar da wani abarka. Kai da kai laifi kai za a azaba, ba ruwan ɗanka. Haka ba a musanya da dukiya. Ina ma kaga dukiyar, ba ma mai dukiyar duka, asalin dukiya kuma ga mai ita. Balle ka bayar da dukiya ta amfane ka. Ashe ‘ya'ya da dukiya suna amfani na a duniya. Ko wajen ma Allah ba da ayyuka ba, ‘ya'yansa da dukiyarsa ba su da amfani min Allah a wajen Allah shay'an na komai, ta komai ba su iya mai kariya. Allah ci taron ‘ya'yanka suna kallo dukkan wanda ya ji ma Allah da kafirci, wa ula'ika humul waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Za mu tattara su, mu gargada su zuwa wuta, mu ƙona su. ‘Ya'ya suna kallo ga uwaye za a kai wuta. Haka dukiya ba ta yi amfani ba wadda ka tara a duniya kana ganin ce abin buƙata. Allah ce kada abi ali fir'auna. Irin wannan al'ada ta alfahari da dukiya da ‘ya'ya an yi ta ga najiya su irin su fir'auna, wallazina min qablihim, da na gaban su irin su adawa da samudawa da sauran garurukan kafin suka taɓa Allah, suka yi faɗa da annabawan Allah. Duka sun tara kafirci, amma suka ganin ga dukiya gaban su, komai Allah ya musu, ba su damu a da imani ba. Allah ce waɗannan kazzabu bi ayatina, sun ƙarta da ayoyin Allah. Fa hadahum wallahu, Allah ya damƙe su bi zunubi, dan zunubin da suka wa Allah, saban Allah da kafircin su, shi yasa Allah ya kama su a nan duniya, ya darkake su musu uquba. Waɗansu Allah ya musu tsawa, wasu Allah ya kai ƙasa da suwa, wasu Allah ya sa ruwan dufanu, wasu kuma Allah ya kai su cikin ruwa su nutsar da suwa, da sauran kowa da irin azabar da Allah ya mai. Wallahu shadidul iqab. Ya kai dan uwa musulmi, dukkan mai rabo ya sani Allah bai sani uquba na yawa waɗanda suka fi ka tanadi da matsayi da ƙarfi da haƙuri a kafircin ma sun kai kafirai, amma ba wanda ya sha ya tsira ya kuce makamin Allah. Allah ya kare mu. Walamma zakara yawmul qiyama, yayin da Allah yake ambata mana yinin qiyama, zakara anna jami'a min jami'in min kufur, jami'in man kafara billah, dukkan wanda ya kafirce mu da Allah, wa kazzaba rusulullahi, ya kasa da manzannin Allah, la budda an yadkhulu an-nar wa yasluha, babu makawa sai ya shiga wuta, kuma sai Allah ya kona da wannan wuta din. Wa anna amwalahum wa auladahum, cewa dukiyarsu da 'ya'yansu, lan tuguniya anhum shay'an min azabillahi, ba ta iya kare su komai da azabar Allah. Wa annahu sayajzi alaihim fid dunya min akhazatin wa uqubat, da sannu kuma Allah tun daga duniya Allah zai saka kama su na kama su da musu uqubobi idan suka fandare ma Allah, ba Allah ba zai bari sai an ta lahira ba, tun da duniya Allah zai dandana musu. Kana ganin ko da ka ba a kama ka ba irin yadda ka ganin an kama ka, sai Allah ya kyala wani shi ta shedanci, shi ta zaɓen Allah iri-iri, a ƙyale shi sai zuwa ƙarshen rayuwa ta Allah ya biyo mai da masibu iri-iri, a yi mutuwar ƙasƙanci da tasko. Duk da 'ya'yanka sun yi da ka mutu cikin walaƙanci, duk da 'ya'yanka sun yi da ba a gama lahiya ba, duk da 'ya'yanka aka tada maganar ka, kowa na cewa baban wane yadda ya mutu da kalmar shahada, uban su wane da ya mutu huska ta rane rane, uban su wane ya yi kaza ya yi kaza a wajen mutuwa tai, shi na uba bai haɗuwa da ba ya mutu ƙwarai ba, an mutu a ƙasƙanci da hargowa da bala'i da cidali da ƙasƙanci a raye. Wannan tun duniya kenan, wanda ba a kama irin kama su fir'auna ba, Allah bai ƙyale ba ya kama shi. Ma jara ala fir'auna wa sa'ir al-umam al-mukazziba, irin abin da ya gudana ga fir'auna da sauran al'umma masu katar da bi ayatin Allah ayoyin Allah. Fa hadahum Allah bi dhunubihim, Allah ya damƙe su da zunuban da suka aikata mu Allah. Ay ajjala lahum uqubatad dawnawiyya, Allah ya musu gaggawar uquba ta duniya tun daga nan duniya, ba sha da daɗi ba. Musallatul bil uqubatil urhiyya, wanda wannan uquba ta duniya da Allah ya kama su za ta sadar su zuwa ga uquba waccan ta lahira. Domin abin da malamai ke cewa dukkan mutane suka mutu da wani abin nan bala'i daga Allah da suka taba Allah, Allah ya musu kihewa, irin su fir'auna wanda suka rutse ruwa da waɗanda aka irin wannan shahewa, duka waɗannan suna dawwama cikin azaba kuma har lahira. Haka wanda ya mummunan ƙarshe ya shiga wannan abin da kuma gani duniya ƙarami na cewa ya mutu wani cikin ƙasƙanci, ya mutu mummunan ƙarshe, ita a ƙarama abin da a gaba yana ce yana jira ne. Wallahu ubangiji Allah shadidul uqab, Mai tsananin uquba na ya bayu, kowa shiga taitayi ne. Allah mai tsananin uquba na ba wanda ka buwayar Allah. Wa iyyaku an tahzi'u bi uqubatihi, ka shaidan ku da watar da isgili da uqubar Allah. Ka ɗauki cewa ba komai na ba a wuta, to mu ne za mu shiga ta halal. Wai baka ɗauki wuta ba bala'i, wai kai baka ji ko ta duniya ba. Wanga ƙyanƙyashe ɗaya idan yadda ne ka irin yadda za ka jin zahiri haka zuciyarka cikin sakan guda duka raɗaɗi ya gama jikinka ka canza. Yanzu a watsa ma ruwan zahin ba wutar ba, a tafasa ruwan zahin ɗaya a watsa masu duk jikinka ya sale cikin ƙanƙanin lokaci ka canza ma'ana. Wannan wuta ba ita ce a wutar ba, ɗan hiyaƙin wuta ce, wutar tana can lahira. Amma ita ce wai ake ce ma akwai uquba, ka ce ma azaba da wuta har ka ce to kai ɗina za'awa. Kana ganin wannan azabar ba kai ko tunawa kai ina ba da sauƙi. Ai ba ko duniya an haka ka cikin gidan yari, na gidan yarin kowa bai dame ka ba, nawa ya dame ka? Naka. Sanda ana ringida ma 'yan gidan yari kashi ko masu laifi kashi, wa kuka sannan wanda aka bugun sai an zo gare ka ne sannan bugun za ka fara kai gare ka, za ka fara ka bowa. Allah ya sauka mana. Yahinuna alaikum iqamati alal kufri bit takdhib, kuna yana saukuwa gare ku tsayuwa akan kafirci da katar da ayon Allah, saboda kuna ganin al'amarin kiyama kamar abu na mai nisa, ba ku ɗauke ne abu ne ba magaggauci. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kamin abin shi abku. Allah ya ce wa Annabi su duk wa'annan rigima da arna ke maka, a kore ka, a kashe ka, a yi ma a yi mami, ka yi haƙuri, waɗannan duk gaye kahirai za a rinjaye su, sai sun dawo ƙarƙashin ka. Duniyar za ta zama ƙarƙashin ka, kai ka sarrafa ta sai abin da ka ba da umarni. Kuma Allah tun da ran manzon Allah, Allah ya gwada mai wannan.
Na'am, na'am.
Kuma Allah yake mai ishara za a haɗu da runduna guda biyu tsakanin masu imani da mara imani. Kuma Allah zai rinja da gaskiya akan ƙarya. Kuma Allah ya tabbatar da alƙawali ya cika shi. Wannan dan ya zama ibra da tunani da gargaɗi ga kowa, irin yadda halin musulmi suka samu kansu a yaƙin farko da musulmi suka fara na Badar. Ba kayan faɗa, babu tanadi, ba shiri, babu mutane da yawa, suka gayyaci ga runduna mai yawa ta yi musu linki uku. Sannan su da raƙumma da dawakuna suke, su ko a ƙasa suke, sannan su kowa da kayan yaƙi, su ko babu makamai, haka suke hannu sake. Amma ga nasara ga hannun waɗanga da ba yawa, ba makamai, ba shiri. Don gasa nasara na ga Allah. Allah ya ce kulka ce lillazina kafaru, ga dukkan kafirai su sani, satugulabuna, wallahi za a rinjaye ku dan nan gaba kaɗan. Ku yi ɗan saurare. Shi Ubangiji Allah bai al'amari da gaggawa. Duk wannan taron buwa da ake wa yi akan musulunci, a yi haƙuri, ‘yan kwanuka ne za a rinjaye arna. Kuma bayan an rinjaye su a duniya, a lahira wa tuhsharuna ila jahannam, za a tara su a gargada su zuwa jahannama. Allah shi kare mu. Sai Allah ce wa bi'sal mihad, wanda shimfiɗa ta jahannama ce, ya koyi mummunan shimfiɗa, cin da wannan shimfiɗa ta jahannama. Allah shi kare mu. Allah yake ba mu labari ce kada kana lakum ayatun, akwai abin lura da zai sa ka imani, mai imani ya ƙara imani, mara imani ma ya dawo ya imani. Abin da ya faru a yaƙin Uhud, yaƙin Badar, fi ataini taqata, runduna bita suka yi yaƙi, fi'atun tuqatilu fi sabilillah, runduna ta farko rundunar masu imani, Jagoranta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce rundunar da ka yaƙi don ɗaga addinin Allah, ba don kariyar gida ba, ba don kariyar ƙabilanci ba, ba don kariyar wani yanki ba, ba don kariyar komai ba, sai don kariyar kalmar shahada. Al'umma su fahimci wannan, tsaya ga haka. Wa ukhra, ita ko runduna ta biyu ƙarƙashin jagorancin Abu Jahali, kafiratun, kahira rundunata, ba su da imani da Allah, suna alfahari da gidansu na da ƙabilancinsu, ba su zo don Allah ba. Yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn, suna ganin su ba komai ba ga ido in suka gange su. Sai Allah cikin hikima tai ya ƙwace kallo da nesa, masu imani sai suna ganin waɗancan tawagar da aka yi suna wannan Allah, ai ba su da wani yawa, in mun ka haɗu wallahi muna cin su. Saboda inda an bayyana musu yawan da nan sai tsoro shi haɗa zuciya wani, dan mutum 1000 su tankari mutum 300, ai ka san sai ƙyar imani na gari. Sai Allah ya ɗauke kallon masu imani, suna kallon kahirai adadi ƴan ƙanƙani. Su ma masu kahirran idan suka hangi musulmi su ce atun su nawa waɗanga ko kuna masu dafa Allah maje yanzu muna murje su mu dawo. Allah ya haka dan a tabbatar da a haɗu, dan inda an samu guda tsoro ya koma haka haɗu ta ba. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ba da nasara ce ga wanda ya so, ba ga mai yawa ba. A nan sai Allah ya ce yana ba da nasara ga wanda ya so, dan kar ka kwanta wa Annabi Muhammad da rundunarsa sallallahu alaihi wasallam sun tankari arna, Allah ya ba su nasara. Gobe ku ce tunda masu imani ku inda ku taƙi sai Allah ba ku nasara. A'a, ko kuna masu imani sai ya ga dama.
Na'am.
Ba cewa zai ba nasara kullum ga masu imani ba, liman ya sha. Abinda Allah ka cewa wal aqibatu lil muttaqin. In an gama rigimar, ko da kun ga arna sun ci kamar sun ci nasara, za a kai ƙarshen nasara, tunda su nasu na lokaci na kuko na dindindin na. A ƙarshe al'amari yana ga masu imani, masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Inna zalika la ibra. Allah ta cikin wannan akwai abin tunani da nazari wanda zai sa dukkan mai hankali ya tsaya ya yi nazarin yadda wannan abin ya faru. Amma su wa ka iya tunane shi? Li'ulil absar, ga ma'abuta lura da bincike da hankali, waɗanda ke tsokaci ga al'amurra, ba in suka ji labari ba su bar ya wuce. Ai mun ji an yi yaƙin Badar kuma musulmi sun ci nasara, alhamdulillah. Wannan ba shi ba ne ya saka ka imani, kasancewa wannan nasarar da musulmi suka samu a wancan lokaci Allah ya bace ta na don ya zama ibra gare ka ya mai imani. Idan Allah na iya ba da nasara tare da karancinsu, a koyaushe kan rungumi Allah runguma ta ƙwarai, Allah zai ba da nasara gare ka. Amma ita jarrabawa ta kan iya shigowa ta ko'ina. Allah ya sa mu gani. Wa za khabarun wa bushra lil mu'minin. Wannan wani labari na da bushara ga masu imani, wa tahawif lil kafirin, da saka tsoro ga duk arna, annahum la budda an yaglibu, babu makawa masu imani za su rinja fi hadhihi dunya, a nan duniya. Wa qad waqa kama akhbara Allah, yadda Allah ya gaya mu annabin sai ce satughlabuna, kuma ya abku yadda Allah ya faɗa. Wa gulibu galabatan lam yakun laha mathilun wala nadhirin. Masu imani sun ci nasara, nasarar da ba a taɓa samun irin ta ba, kuma babu kamanta. Babu inda aka samu irin wannan nasara da mutum 300 da 'yan kai su tunkari mutum 1000 masu raƙuma da kaya da shiri da abinci da komai an shiryo, a ci nasara akan waɗanga taron mutum 1000, ba a taɓa ba. Waje Allahu ta'ala, Allah ya sanya ma waƙa fil Badar, abin da ya faru a yaƙin Badar, min ayatin dalati ala sidiqi rasulihi, tana daga cikin aya mai gaskantawa cewa manzon Allah mai gaskiya na, abin da yake faɗi gaskiya na. Dan ya faɗa mu sabansa, ya Allah ya yi mai alƙawalin za a su haɗu da runduna masu imani da mara imani kuma za su ci nasara. Wa annahu alal haqqi, kuma yana tabbata mu al'umma wannan addini Annabi Muhammad akan gaskiya yake. Wa adaihi alal batili, kuma yana bayyana ma dukkan maƙiyan manzon Allah su ne batattu aka bara aka bata suke. Haisu taqatal fi atani, ta yadda runduna bi suke yaƙi, fi'atul mu'minina da rundunar masu imani, La yaghlibuna illa thalathatu mi'atun wa bid'a ashara, ba su tsallake ba sai face mutum 300 ne da sha wani abu. Idan aka ce bid'a daga 3 zuwa 9, to daga 313 ko da 14 ko da sha zuwa da 19, a taƙaice dai 300 da sha wani abu su ne ke tare da rundunar masu imani. Wa ma aqillati adadihim, tare da ƙarancin wannan adadin yawa nasu, amma wa fi'atul kafirin, rundunar arna ta su Abu Jahali, yana na alf, sun kai 1000, ma istidadihim tamma, kuma sun yi shiri isasshe, akwai abinci ko kwana nawa an kai, sannan kuma akwai makamai ma salahi wa gairihi, suna da makamai da dukkan abin da an buƙata na rayuwa wanda za ana yaƙin a tai a dawo ba da matsala ba, an shiryo shi don gwamnati ta kuma tsohuwar gwamnati, kuma mayaƙa ne, ƙwararru ne, sun ƙware ga halbi, masana ne, an san su da halbi. Ƙwarewarsu wani na halbe kibiya ya tara mata kwalinta ta dawo ciki ta shiga, saboda ƙwarewa ta yi, sai ya halba ta gama zangonta ya tara mata ta shigo gidanta ta faɗa. To waɗanga mutane kaga ba a magana, dukkan abin da suka buƙata kuma sun shi. Fa ayyadallahu almu'minina bi nasrihi, sai Allah ya karfa da masu imani ya ba su nasara. Wa hazamuhum bi idhnillah, masu imani suka karya rundunar arna da izini daga Allah. Wa fi hadhihi al-ibra, a cikin wannan akwai lura li ahli al-absar, ga ma'abuta tun gane da hankali. Falaula anna hadhihi huwa al-haq, ba dan wannan addini gaskiya ba ne, idan qabala al-batil hazaqahu, in gaskiya ta rungumi ƙarya za ta rusa sa, wa mahadal batil, ƙarya ta rusa al-batil, lakana, da ba dan haka ba, lakana bi hasbi asbab al-hisiyya, ai da sai dai a ci nasara gwargwadon tanadin kowa. Dan mutum 300 ba hazar su, mai doki dan ƙasa na jiha ne ga faɗa ko mai raƙumi babu kama ga faɗa. Amma nasara ce daga Allah da ya bayar don ya karfar da wannan addini kuma ya rusa a kafirci. Allah ta'ala ka samu gani. Allah ya ce mana:
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Ubangiji baraka wa ta'ala yake bayyana ma ɗan adam a wannan rayuwa ta duniya da Allah ya kawo ɗan adam. Ya kawo shi duniya don ya yi bautata ma Allah, ya buɗe aljanna a cikin wannan rayuwa. Kuma ya saka ma ɗan adam tarko, domin wannan tarko a jarraba shi a gani zai bi Allah ko ba zai bi Allah ba. An saka ma ɗan adam shawa. Ɗan adam yana da wani ciwo da aka ce ma mardu shahawa, mardu na shawa. Ɗan adam yana shawar kuɗi. Shawar kuɗin takan sa ko ya shiga ko wani irin rango ko saƙo ko wani irin tudu don ya cimma guri a ce yana samu kuɗi.
Na'am.
Yau kana gani akan kuɗin na wannan buɗe duniya takan sa ɗan adam don ya samu kuɗi ya kashe kowa, ya yi tsafi, ya yi laifin, ya yi ta'addanci, ya ɗibi sassa na jikin ɗan adam. Ɗa ya kashe uba, uba ya kashe ɗa, saboda me? Wannan duniyar da ake buƙata a samu. Aboki ya kashe aboki, ɗan uwa ya kashe ɗan uwa saboda wannan duniya. Ɗan uwa na jini ko ɗan uwa na jinsi, kana mutum ina mutum, kana musulmi ina musulmi, ka sayar da ɗan uwanka don ka samu abin duniya. Saboda wannan duniya da shawarta ta sa alƙalai ba su gaskiya, suna ƙarya da cin hanci a wajen hukumce hukumce na bar a ba su abin duniya. Wanda adda abin duniya shi adda gaskiya. Saboda buƙatar wannan duniya da abin da ke cikinta ta sa mahukumta sun ƙi tsayuwa ga haƙƙin da Allah ya ba su. 'Yan siyasa a zalumai, me yasa su? Saboda baɗar abin duniya.
Saboda buɗe wannan abin duniya ta saka malum maha'inta mara gaskiya saboda buƙatar samun wannan abin duniya. Saboda buɗe wannan abin duniya ta sa malamai sun ƙi gaskiya, sun ɗora huɗubobi da fatawoyi akan son rai saboda buƙatar samun abin duniya. Saboda wannan duniya ta sa 'yan kasuwa sun zan fajirai, azzalumai, sukan buɗar kuɗinsu ta duk inda za su samu su ci riba, ba su kula da wannan kasuwancin akwai hisabin da Allah zai zo, su dai su samu abin duniya. Saboda abin wannan duniya, 'yan ma'aikatan gwamnati sun ki tsaye da amanar Allah. Malami ya shiga aji sai ya bayar littafi ya yi ta ɗafifi, ya koma can shi zama ne, ya ce ku rubuta da kanku ku kwafe, shi kenan wai ya ƙara aiki ne. Shi yana can bakin datsa yana rubutu. Dukkan kuɗin da ka ci akan haka wallahi haramun nasu ka biya su. Saboda wurin abin duniya, ofisa bai zuwa ofisa ya ga dama, kuma ya tashi ya ga dama, shi ɗora tsawa ga talakawan da an ka ɗauka don shi musu aiki, alhali bawan su ne, amma yanzu shi ke musu tsawa yana walakanta su. Me yasa? Saboda abin duniya. 'Yan sanda sun tana titi suna amsa kuɗi, ko ba kada gaskiya ko kana da gaskiya, in dai kana ba da kuɗi to za ka wuce. Kuma komi gaskiyarka ana iya ka ƙulla maka sharri idan baka ba su abin duniya ba. Sojoji su kashe mutum akan ƙarya saboda sun ga yana tare da dukiya, su kashe shi don su anshi abin da aka hannunsa. Me yasa? Saboda abin duniya. Al'umma ta gurɓata saboda wannan ciwo da aka ɗan adam na san ya samu abin duniya, ya ji daɗin duniya, ya hole a duniya, ya auri mata ta gari, ya yi mai, ya yi mai waɗannan baɗar kayan duniya ya ji daɗinsu. To Allah ce ita ce ka sa ɗan adam hiya. Duk wannan duniya da ka haukata kafa, Allah ce ai ba ita ce a abu kasudi ba, a wajen Allah ne a da kyakkyawan makoma. Allah ka ba mu iko kuma gare ka. Allah ce zuyina linasi hubba shahawati minan nisa. Ita wannan duniya an kawace ma ɗan adam shawar mata, saboda yana shawar mata, ya samu mace, ya aure mace da ƙarya da sharri da ko'ina yana kaɗawa ya je ya samu kuɗin da zai aure mata. Shi dai a ce mata ta yi. Wani shawar da agare mace yana tara mata uku ko biyu ko huɗu, ya sake dawowa a titi yana taron matan da kuke ba su kai nashin ba. Shi dai a ce ya wai abin da shi ɗan gwada mai, wai duk inda ya ga mace ta ba shawa shi sai ya sata. In an tara mace dubu ya ko ya kowace la'anan ne bai ka san abin da aka yi ba. Duk cuta ko ina ka same ta, ba ka tare da Allah kuma ka tare da lahiyar jikinka. Allah ka shirya da al'umman. Wannan saboda shawar mata, wani ya koma shi kullum buɗatai da ya samu ina ɗakin magajiya yake, ina gidan magajiya yake, bai ma auren yake ba, ko ya yi auren ya hata mutunta, waɗanga na titi ƙasƙantattu su aka ba shawa. Wannan shawar ta sa ita ko wata ta bar uwa ta bar uba, ta zo bariki ta buɗe shago, ba ta sai da komai sai jikinta. Me ta ka buɗa? Tana buƙatar wata ji daɗin duniya. Ka ji hauka, duniya ma babu daɗi bale a ji shi. Allah ya sa mu gane. Walbanin, haka ɗan adam an ƙawace mai shawar ƴaƴa, sai Allah ya ce walbanin, ɗiya maza, bai ce walbanati ba, domin akai amfani da agalabiya. Galibi mutane sun san ɗiya maza. Wani ma da an hau mai mace mata ta haihu mai ɗa biyu ko uku duk mata, sai ka ji ƴan uwa na ba shi shawara, to wani ta haɗa ya ƙara wata mata, wallahi wa gaba kan ta tara ma ɗiya mata, wai baka halan ita ka yin su. Kamance ayar Qur'ani ta gaya mana Allah in ya so ya baka ɗiya maza zalla, in ya so ya baka ɗiya mata zalla, in ya so kuma ya ci ya cuɗanya ma maza da mata, kuma in ya ga dama ya barka haka nan ba ɗiyan daga Allah ne. To kai in an baka mata kai raina, to shi wanda ba a ba fa shi ko mi za wa Allah, tunda kai ka raina da abin da Allah ya baka. Sai kaga ana azama mace tasko da walakanta da tozarta akan tana aihuwar ɗiya mata, wai tana ɗiya mata. Ni ga ɗan kuskure nake, ni ɗan kuskure nake. Mahaifina matarsa duk inda take aihuwa mata take aihuwa, ta aihuwa ɗiya mata. Mahaifiyata ta fara aure wani gida, galibin ɗiyanta can wannan gida su kuma maza ne.
Sai Allah ya samu mahaifina ya auro tsohuwata da ta zo gidan mun ta fara aihuwa, sai ta aihu mace. Shi ta fara aihuwa. Sai aka ci aka ci, sai ana hira ana cewa to shi dai magaji bai bar mai gado ne, magaji bai bar mai gado ne. Wani bafulatani na zaune sai da ne ashe bai ji daɗin hira da aka yi ba, sai iske shi zaure sun hagaisa ya ce magaji inda kake ce na ji an ce ka taɓa ka ɗa mana ko guda wace lallai. Sai ce don Allah wani kai hankuri ka ba da taro zan na inda wani. Sai mutane sun san taro ko waɗanda da ba san taro ba. Akwai wani bafulati da muke tare da shiya, sanuwa ta sai ya so ta kaifin maza, sai ya ta kaifin mata. Kaga an jarrabe da wani in ya ba ta sihiri ko sai a ci nasara. To haka ka ba da taro in tiyan an so ma magani gare ba ha koma a faɗa nan mace. Sai ce wane ce ina san kana suna da kaje magana ka to ka faɗa mini, amma kuma na gode, na dangana ga Allah ko ne Allah ya bani. Sai ga Haruna ya zo. Sai kare na mai bi namiji, mai bi mai namiji, mai bi mai namiji, mai bi mai namiji, mai bi mai namiji. Sai a ƙarshe tsohon mutum a mace, duk da garan ba a koma aihuwa mace sai autan mu. Sai dai Allah to kaga inda ya so waye bata. Kuma sai wancan ɗakin da aka aihuwa ɗiya mata, sai ana aihuwa ƙane na ba wata shekara guda da rabi sai an kawo shi ba an kawo namiji. Kuma autanmu yanzu shekara ta 40 wagga shekara shi ko sai an kawo namiji ɗakin shi ke nan. Kaga da an shi maganin fa da ɗiyan hilla ne mai Allah ya sabuƙa mana. Don haka ana azama mata kallon lehi ne a ce su wai mace. Galibi abinda malamai ke cewa, kuma malamai suka dace da na addini da na lahiya, suka ce aihuwa tana ga namiji ba ga mace take ba.
Na'am.
Samun ɗa ko namiji ko mace in ƙetata to namiji yayi. To amma abin daga Allah ne, domin su ce ita mace kalan maniyi ɗaya guda gare ta. Idan ta bayar da wannan kalan maniyin guda, sai namiji ya zo jama'i sai ya ba da wannan kalan maniyi wanda an ɗauke da sinadarin mace, suka haɗu sai ta ba da mace, za a haifa mai mace.
Mace.
Amma in ta ba da maniyin da aka gare ta ita kala guda ne, sai ya ba da nau'in kalar da ba irin na mace ba, sai a haifan ma namiji. To ashe in sheri na wai sheri ko gwanin tana mace da kai tuna aji, ka san mafi yawa mu maza ba ka laifi. To me Allah ya ta haɗiya mace? Ashe in ƙetata kai me yasa da ka je jama'i ka ki canza maniyin ka zan na namiji? Ashe kana kai sheri. To amma da yake ba ƙeta ba abu ne daga Allah. To da mutum na shawar ƴaƴa a tara ɗiya a ce na hina su tarbe baba baba baba. To son ɗiya ne su ji daɗi su sha da daɗi, yana iya bai kowace hanya ya samu kuɗi. Wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda, da taskar dukiya kuɗi dinari da azurfa wane ne a tara kuɗi pound sterling dalar America wane kana da su ɗaka da waje, yana sa ka shiga kowane irin hali, ka yi tsafi, ka yi shirkici, ka yi kashin kai, ka yi halbe-halbe, ka yi kowane irin ta'adanci, an ce ma za a samun kuɗi. Allah ka sauƙaƙa mana. Wal khailul musawwama, daga cikin abin da ka sa duniya aka sha wa ɗan adam shiga abin hawa isasshe, a sayyaratul fahira, buɗan mota ta isa, wal an'am, da dabbobin ni'ima.
Mm.
Ka kalli wani saboda hauka tsuntsu zai na ya ce ya sayo ya kawo ya aji cikin, sai an ta wata ƙasa an yi da kwani an kawo shi, kuma tsuntsun ko mutuwa ya yi naman gidan nan ba, ɗiyan gidan ba mai ci ne, amma saboda ni'ima yana iya kashe mai haka ko nawa na a kawo shi.
Sa.
Wal harth, dan adam na da shawar ya tara abincin da bai da matsala ga abinci. In ka ji ana cewa kwano kwano har 1000 ta muna, shi wani abinci bai cika matsala ta yi. An wuce level ɗin buɗe abinci, shi bai ko san tsada abinci ba ta ba, so kullum cika yake, da ya ƙare a ta kwaso a kuma cika shi. Sai shekara, awon shekara aka yi. Allah ya sa mu gane. Allah ce to zalika limata'ul hayatid dunya, duk wannan tarkacen rayuwar duniya ne.
Wallahu inda ya ku bayan Allah, a wajen Allah adda husnul ma'ab, kyakkyawan makoma. Dukkan mai son komawa ga Allah ya tsira, to a wajen Allah ya komawa. Akhbara ta'ala fi hataini ayatai, Allah yake ba da labari an halatin nasu, a halin mutane, fi ithar duniya alal akhirah, yadda suke zabar duniya akan lahira. Wa bayyana tafawutul azim, Allah ya bambanta mana tsakanin duniya da lahira, akwai nisa mai yawa. Wal farqul jasim bayna daraini, akwai rabo, akwai bambanci mai nisa ƙwarai tsakanin gidan duniya da gidan lahira. Wa habara annan nasa, Allah ya ba mu labari cewa mutane zuyyinat lahum hadhihi al-umur, an kawace musu wa'annan abubuwa. Fa maruquha bi absarihim, da kallonsu da budarsu ga idansu su gani dai. Wastahalluha bil qulub, suka halatta waɗannan abubuwa ga zukatansu. Wa akafat ala zalzatiha nufus, suka natsu ga jin daɗin ransu, su ji daɗin wannan abin na duniya. Ala kulli da'ifatin minan nas, a kowane ɓangare na mutane akwai abin da aka jarabai. Tamilu ila nau'i min hadhihi anwa, kowa akwai abin da an ka jarabai. Wani shi abin da ya kaso a ce duk Sakkwato ya kowa mota ƙwarai, akan ta ɗaya na haka wahala shi gida, ko kuma ya ci abinci dai na isa. In ya ta inda mai ci abinci ga kaji ga waye, shi duniya kadda a ta haifi da abinci bai ci mai daɗi ba, baɗan mai daɗi ta sa ya bar Allah. Wanga da in ka gama ci, in an jima kai za kai ka tuce ba ka yi ɗauko shi. In ka ci kaji da ƙwaya-ƙwai da mi duk abin da ka ci, wanga ya ci ƙanzo ko gishiri ba a sa ba. In kuka zauna kuka zauna, in wannan ya a ya yi gashi alhamdulillah, kai ma mi za ka yi a alhamdulillah. Wa ya san abin da a cikin cikinka? Wa ya san abin da a cikin ciki dai? Amma wannan baɗar a ci da daɗi ta sa wani ya bar Allah. Waje alhuwa hiya akbar hammihim, suka sanya ita wannan duniya ita ce mafi girman burinsu. Wa mablagal ilmihim, shine makura ga saninsu. Wa hiya ma'a hadha, ta da wannan mata'ul qalil, ita duniya dan jin daɗi na dan tsiris, munqabidun fi muddatin yasira, abin an shewa na cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu duk wanda ake kira jiya shekara 40 ta wuce, masu kuɗin Sokoto na suna a yanzu, wa'anda ake faɗa da Sokoto suna nan? Ba su nan. Wa'anda ake faɗa masu mulkin Sokoto su ne? Ba su ba ne. Cikin 'yan shekaru 'yan ƙanƙane 40, amma an rasa taron mutane masu yawa wa'anda ni'imar suke ita. Wani ma har ya zo duniya har ya ƙare bai yi 40 nan ba, da jin daɗin da komai ya koma, kuma ya kafirce mu Allah, kuma an cikin kafirci. Ya shekaru 40, a cikin shekarun 40 ya kafirce mu Allah. Ya shekara nawa yanzu a kabarinsa kuma ba a yi komi ba? Ɗari nawa za a yi, babu iyaka. Wannan 'yan adadin kwanuka, abin da Bahaushe ka ce macin ɗaya rana wucin shekara, kawa kan kaɓarnar da baka san sanda za ka ta karuwa ba. Allah ka kare mu. Wannan ɗan lokaci na sai Allah yake cewa mata'ul hayatud duniya, duka jin daɗin rayuwar duniya ne, ba su ne guri ba. Wallahu indahu husnul ma'ab, a wajen Allah da kyakkyawa kuma Allah ka ba mu ita. Allah ya ce:
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala baya gaya ma mutane waɗannan rayuwar duniya suka ɗauka ba ita ce ba, ɗan jin daɗi na ɗan tsiris. Ka ce tambaya aka wa Ubangiji, to Allah mene mafita? Sai Allah ce: qul a unabbi'ukum, ku zo kuna son in ba ku labari, bi khairi min zalikum, da abin da fi alkhairi daga waɗanga abin da ku buƙata. Ga inda ya kamata ku zo ku bayar da lokutan ku, ku wahala, ku yi juriya, ku yi dauriya, ku ɗauki kowace irin masiba da haƙuri, Kan cimma wannan gardi da manufar da a gaban ku. Lillazina taqaw inda rabbihim, domin dukkan wai suka ji tsoron Allah a wajen Ubangiji suna da jannatun aljanna. Ba wani guri ga bawa, ba wani arziki na bawa wanda ya kai bawa ya shiga aljanna. Dukkan bawan da bai samu aljanna ba, in ya shekara 100 sau 100, aikin banza ya samu a duniya, wahala ce. Arziki shiga aljanna. Allah ka ba mu arziki. Mata ka karin magana, Allah ya kai mu ranar barka. Shiga aljanna shine ranar barka. Ita ko wannan aljanna ta jarimin ta hal anhar, ƙoramu na mare-mari, na zuma, na maɗi, na madara, na komai suna gangara a ciki. A duk inda kake waɗannan ruwan na iske ka a daidai buƙatar ka sha irin abin da ka so. Kuma daɗin aljanna Allah ce khalidi na fiha. Yanzu gwamna mai ci yanzu huwa haza na Sokoto, ka ba da sati 2 in muka zo muka zauna na, in muka ce gwamnan Sokoto, ka san an canza alƙalami, ya canza da AC da jiniya da sarrafa dukiyar al'umma da kwasa da aka yi a aji da babakere da handama da komi da ake yi da mun ce a yi da cewa bai gwamna bai sa hannu ba, an ƙare. In ka ji an ce gwamna bai sa hannu ba, shi ba ne. Sati 2 masu zuwa, idan Allah ya sa muna da rai, an canza kuma huwa na can Abuja. In ka ji ana jiniya, ba shi na ba. In ka ji an ce sabon an kai ce shugaban ƙasa, ba wangana ba. An canza gida, an canza komai, ya koma inda ba shi ba ne. Sa hannu da cewa in bai saba hannu ba da za a yi, an ƙare. Don haka ita duniya ƙanƙanuwa ce. In ma ba a canza ma mulkin ba, za ka bar mulkin don za ka mutu. To Allah ce amma ita lahira a aljanna khalidina fiha, za a dawo ciki. Sai Allah kuma ce wa azwajin mutahhara, da mata. Kasan duniya ba ku sai da mata. Da kaji an ce ga na ce na an ga ce amma bai da mata fa, sai kaga duk girma ne ya faɗi. Kuma ba a ce wa zaujin ba, wa azwajin an ka ce, don Allah mai mata guda ta zai kai nai ko lahira babu mata guda fa. Dakarci na mata guda, a dakarci na mata guda. Allah dai sauwaƙa ma baka shigo cikin mutane ba, ka dai fara tahiya. In dai ka taɓa yi to ka dan fara welcome back, ka fara ganin yadda duniya take, amma dai ka ta hatse abin ga. Amma mata guda kana cikin mutane. Abinda suka ce na abinda abin nan Imam Auza'i ke cewa na kisu dini wal aqal, mai mata guda na ƙasashen addini gare da hankali. In ana baɗan mutane, in ana son aure ka kai shi, wallahi ba ta aure da shi, saboda bai san rigimar aure ba. Ina ga adalci wanda ba adalci, mara hankali ka adalci, mun na ƙasa addini ka hankali. Wa azwajin, wai abin da nake so, Allah a aljanna mata ya tara ɗibigi, ba ko uku ba huɗu ba. Ina ya sarkin kishi? Ni wallahi tallahi daga ni sai shi. Lahira ko ke shiga aljanna da ke da suna, wallahi ba ko dubu guda ba, dubbai. Inda ma mace huɗu da ko lahira dubbai Allah ya ce. To ashe ko duniya, amma shi mijin nan shi na hagudan nan duniya ko shi da gudan lahira. Maza Allah ya mana gata, Allah ka samu mace ga ni'ima. Nan an ka ce ka mallaki mace huɗu, ɗai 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 har huɗu kai ɗai. Lahira an ka baka dubbai dubbai, ba san iyaka ba, sai abin da hali yayi. Kuma Allah ya ce kuma bayan matan da yawa madahara, masu tsarki, ba bakan magana, ba magana ba wallahi in kai sai na yi, babu warin baki, babu warin hammace, babu warin kai, babu haila, babu jinin biki, kowace irin ƙazanta ba su da. Tsarki na daga Allah. Allah ka sauwaƙa mana, Allah ka ba mu aljanna. Summa habara ta'ala, Allah yake ba mu labari an zalika min almuttaqina, ga waɗannan ma muttaqina lillahi, matsaran Allah, alqa'imina bi ubudiyyatihi, wa'anda suka tsayi ga bauta ma Allah, lahum khairat, lahum khairun min hadhihi dallat, Suna da alkhairin da hijin daɗin duniya. Falahum asnaful khairat, suna da nau'uka daban-daban na alkhairi. Wan na'imul muqim, suna da ni'ima tsayayya wadda ba ta yankewa. Mimma la aina ra'at, a ni'imar aljanna wadda Allah ta nada ido bai taba ganin irin ta ba. Wala uzna sami'at, baka taba jin ta ba labarin ta ba, ba wani mai ilimi mai bincike da zai baka labarin yadda ni'imar aljanna take. Wala khatara ala qalbi basharin, tunanin dan adam da binciken dan adam bai taba wata shirya wata duniya ba wata ya kama da aljanna, babu iya kai wannan aiki. Walahum ridwanullahi, kuma ga yadda Allah, Allah ya yarda su, Allah ka yarda mu wa. Allazi huwa akbar min kulli shay'in, samun yadda Allah shine fi girma a komai. Walahum azwajun mutahhara, a cikin aljanna ga mata masu tsarki, min kulli afatin wa naqasin, sun tsira ga kowane irin aibi, babu mai shan cin zanzana, ba mai ido guda, ba mai tahiya ya gurmanya, babu yar dunkulalla can cikin ƙasa kamar guntun batur, babu mai haɗin kai, babu mai baki kamar su masaki, duk aibi ba ta da su, babu mai ƙahu kamar an buge kare, mai ƙasa kasal, duk na ƙasi ba su da shi, kuma kowane irin aibi ba su da. Hai mata na aljanna, Allah ka ba mu suwa. Jamilatul akhlaq, masu kyawun halitta, kamilatul akhlaq, masu kammalar akhlaq ɗabi'u, halitta su ta kammala, halayensu ya cika, ba inda suke da nagasi. Wagga in ta cika kyawu ta duniya to bala'i ta. Mace ma in san tana da kyau kuma ta da don kyau kabbaɗe ta, kuma tana da kyawu, ta raba ka da uwa, ta raba ka da uba, ta raba ka da ƴan uwa, ta raba ka da abokai, ka ta raba ka da Allah da annabi. Wallahi mutum mai kyau inda ta da kyawunta ai bala'i ta.
La ya kammala.
Dama dama tana da kyau a wata ta da kyau ba. Ga ta wata da dunkulalla kamar abu in ka taba ta sai ka ce kana taɓin ƙarfe, amma an taimaka ni wallahi tallahi tana haska jiki kamar abin ga tana kure mace ta. A to ina ta ga mai ganin kanta kyau gare ta kuma ta da kanta, sai ka ce wallahi ka ko yanzu ka saki akwai maza na jira, wallahi ko yanzu ne ta ba masa mijin aure. Eh ta san wai duniya ga ta yi nisa ba, wallahi ta kina sa mijin aure amma yan zina ba mijin gaskiya ba. Allah ya sauka mana. To Allah ya ce suna da kammalallen halitta, kammalallen halaye. Li'annan nafiyu, don abin da an hakore musu yaltazimu diddahu, tunda an ka ce ba suna da matsarki kenan sun kori ga kishiyar tsarki. Fa mudahharatuha anil afati, an tsarkasa kowane irin aibi, multaziman li wasfiha, ya lazimtu sabatu bil kamalati da kamaluwa. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai sa ido na da lura ga bayansa. Fa yasayyara kullum minhum lima khuliqa lahu, da ko sannu Allah zai sauka ma kowa ga aikin da an kalce da shi. An halicci wata don aljanna, dan haka Allah na sauka musu aikin aljanna dare da rana, aikin da suka faɗa. Wa amma ahlus sa'ada, amma yan aljanna fa yasarhum, Allah na sauka musu al'amari li tilka daril baqiya, don aiki ga wannan gida wansaje. Wa ya'khuduna min hadhihi alhayat ad-dunya, don haka suna riƙon wannan rayuwar duniya ma yu'inuhum ala ibadatillahi, abin da zai taimaka masa ga ibadar Allah. In suna baɗa kuɗi don su samu kuɗin za su ci na su bauta ma Allah, su bauta ma, su samu abin da su bauta ma Allah da shi ya wada ta ma Allah da'a. Inda duk ina suke suna baɗa abin da su bauta Allah ne don su karho da aikin Allah. Wa amma ahlus shaqawa wal iraq, amma yan taɓewa masu kau da kai ga dokokin Allah, fa yaqbiduhum lil amalil ahlus shaqawa, sai a hukumta masu ga aikin taɓewa. Wani yanzu in ana kiɗi yanzu kana gani ne, amma dan an shekara na wa'azi ba ku tunanin shi. In saban Allah aka yanzu kana in za ami duk yana nan. Wa ridwanul haya bil hayawatid dunya, sai shi natsu da rayuwar duniya. Shi dai ina aka magana duniya, ina aka samu abin duniya. Kalla yadda ɗan siyasa ka ɗauka juriya ƙauye da birni su karraɗa kowane ƙauye sun shiga.
Wallahi.
Ko ina suna shiga saboda mi duniya ta aka ba da. Amma in aka ce a ce aikin Allah sai ka ji kowa bai zuwa. Allah ka sauƙaƙa mana. Wa yadma nuna biha, su ƴan wuta suna natsuwa ga duk aikin da ka sauta. Wa yattakhidhuha qararan, sun ɗauki duniya ita ce matabbata. Don haka duk abin da aka cewa ana samu To nan suke. Ina za a samu? To suna nan. Allah ka sauƙa mana. Allah shi kare maka ka samu cikin bayanka na gari. Abinda ka sawaba Allah ka ba mu lada akai. Kurakuri Allah shi gafarta mana. Bukatun mu kana da mai Allah shi biya mana. Haɗo mu da gama Allah ka sanya mata albarka. Allah ka biya dukkanin bukatun mu. Yan uwa da ba su da lahiya na gida da asibiti, Allah ka yaye masa ka ba su lahiya. Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da Malam Abdullahi Yabo da Malam Usmanu Baban su Waziri da kuma yaron Ibrahim Kasadaji da Allah ya samu kariya, duka Allah ya ba su lahiya ya ɗauke musu wahala. Sauran bayan Allah daban-daban gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya ka ɗauke musu wahala.